Ko in ce unguwar Sabon Gari.
Yawa.
Menene abin da kike aiwatarwa? Wace sana'a kike yi a gurin?
Iskanci.
Kamar yaya?
Bariki.
Eh?
Bariki nake yi.
Wace iri?
Ta'ammali da mazan da ba su da aure.
Kina mu'amala da maza kenan?
Eh.
Idan suka zo wurinki, menene suke yi da tare da ke?
Amfani suke da ni.
Me suke baki?
Kuɗi.
Nawa?
Kamar kimanin 2,000, 3,000, 4,000.
Duk namijin da zai tarayya da ke daga bakin 2,000 zuwa uku huɗu ne, su ne abin da ake bayarwa. Wani ƙalubale kike fuskanta a cikin wannan rayuwa ko kika fuskanta a cikin rayuwa? Shi namiji nawa ke amfani da ke a rana?
Gaskiya ba su da adadi.
A hasashen ki za su kai nawa?
Za su kai kimanin wajen biyar ko uku ko huɗu. Sunana Hafsat Alhassan.
Hafsat Alhassan. Ke asalin ina ce?
Haifaffiyar Legas ce ni, amma ina gurin ƙanin mahaifina a cikin Kwana Huɗu.
Nan jihar Kano. Ga ki a shiyar ko in ce unguwar Sabon Gari.
Yawa.
Menene abin da kike aiwatarwa? Wace sana'a kike yi a gurin?
Iskanci.
Kamar yaya?
Bariki.
Eh?
Bariki nake yi.
Wace iri?
Ta'ammali da mazan da ba su da aure.
Kina mu'amala da maza kenan?
Eh.
Idan suka zo wurinki, menene suke yi da tare da ke?
Amfani suke da ni.
Me suke baki?
Kuɗi.
Nawa?
Kamar kimanin 2,000, 3,000, 4,000.
Duk namijin da zai tarayya da ke daga bakin 2,000 zuwa uku huɗu ne, su ne abin da ake bayarwa. Wani ƙalubale kike fuskanta a cikin wannan rayuwa ko kika fuskanta a cikin rayuwa?
Rayuwa ce wacce ba na jin daɗin ta, sai dai Allah ya shirya mu.
Menene dalilin da yasa kika shigo cikin wannan rayuwa?
Kaddara.
Da kuma menene?
Sa kai.
Menene asalin wanda ya kawo ki? Wace ce akwai wadda ta jawo ki cikin rayuwar ko makamancin haka?
Silar ƙawaci.
Da wace hanya ko wace dabara ta yi amfani wurin janyo ki cikin wannan rayuwa?
Silar talla.
Talla.
Da ni da ita muna kawo abinci.
A ina?
Yan Kaba.
Aha, sai me ya faru?
Sai kuma Allah ya zan shigo cikin ta Sabon Gari. Na faɗo da ni da ita, amma ita ta yi aure.
Wa'anda dabaru ta yi amfani da su wurin ganin cewa ta shigo da ke?
Kawai janyo ni ta yi.
Eh?
Janyo ni ta yi muka taho tare Sabon Gari.
Ta ja ko igiya ko da wace dabara me ta ce miki lokacin?
In zo in raka ta.
Eh, sai me ya faru?
Shikenan.
Da kika raka ta, sai me ya faru a lokacin?
Sai na san daɗin Sabon Gari ma nake shigowa. Amma silar ta na sani.
Mafi karanci namiji nawa ke amfani da ke a rana?
Gaskiya ba su da adadi.
A hasashen ki za su kai nawa?
Za su kai kimanin wajen biyar ko uku ko huɗu. Za ki shigo ne.
Macen da bata shigo a cikin wannan rayuwa ba, shawara za ki bata?
Ina fatan Ina fatan Allah ya shirya ta, kar ta so ta shigo cikin wannan rayuwar.
Menene illar da ke ciki?
Gaskiya akwai illoli da dama.
Kamar me da me?
Gaskiya ban da cewa. Kar dai Allah ya sa ta shigo.
Ina son ki faɗi ƙalubalen da kike fuskanta musamman.
Ni ma ba daɗin ta nake ji ba kawai.
Kina samun guri mai kyau ki kwanta?
Babu.
Abinci mai kyau fa?
Babu.
Da sauran dukkan abubuwan rayuwa?
Babu. Amma ina so gwamnati su tallafa mana.
Wani irin tallafi yanzu da za a baki shi za ki daina wannan rayuwa?
Da aka zamanin na abin sana'a. To da mazajen aure.
Allah ya
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.